Gobe ɗan gidan Alhaji da shi da Dogon Kyallu. Gobe idan Allah ya kai mu, muna dambe Ali Ganin Bello Garkuwar Cindo. Gobe idan Allah ya kai mu, muna da final tsakanin Dogon Aleka da Ɗan Aliyu gobe a nan gidan nan mai girma mai daraja kwamishinan wasanni da al'adu. Kuma mun dakatar da Ɗan Alifata Isarka da shi da Autan Ɗan Bunza tsawon shekara guda. Kuma akwai ɗan dambe, akwai ɗan ƙwallo wanda muka dakatar da su shi ma tsawon shekara guda. Kuma ina sanarwa da mutane da suke jin jita-jita su ce wannan su ce wannan, mai girma mai daraja Muntari na Amadu babu ruwan shi a cikin wannan harka. Kar ka ji an ce an yi kaza ka ce Muntari na Amadu dan yana mai gidan wani ɗan Ali ka ce ya abin nan, shi bai ba da zaɓi ba. Ya ce wannan tabbasa ne, kuma shi ba shi kaɗai ne mai gidan ɗan Ali ba. Yana da mai gida iyayen gidaje da yawa. Yau in babu shi ya waɗi ya rasu ma wani ne zai ɗauke shi. Da haka shi bai danne masa hakinsa ba. In ya ga yana so sai ya dambe ya je ya dambe, idan kuma baya son ya dambe wannan ruwansa ne, ba zai yanke hukunci ba balle a ce shi ne. Don haka wanda suka yi abin nan mutum biyu da kuma mun dakatar da su shekara guda da shigowa gidan damben nan. Su ma kuma wannan ne yan wasa da muka yi shawara da federation na Najeriya, ciyaman na federation na Najeriya na ƙasa da baki ɗaya, muka ce ga abin da yake faruwa, ya ce to a ɗauki sanda a buga, kuma aka ɗauki sanda aka buga. Muka yi magana da mai girma Aminu Goje, shi ma ya ce a ɗauki sanda a buga don ci gaban wasanmu na ƙasa mu da baki ɗaya. Da haka gobe muna da final tsakanin Ɗan Aliyu da Dogon Aleka, saboda shi Bagon ɗan Kanawa shi ma an yi a takalin ɗinsa. Da haka Dogon Aleka da shi da Ɗan Aliyu, wanda ya zo na ɗaya yana da mota, wanda ya zo na biyu yana da mashin. Idan Allah ya kai mu gobe a gidan nan, Allah ka ba mu sa'a da rabo. Duk masu son ci gaban jihar Kano da ci gaban Tamba a Najeriya, idan muka ce za mu ci gaba da ba ma hukunci, to abin da ba lalacewa zai yi. Ba wai ɗan liti za ka ce za ka yi ɗan liti baƙin ciki ko ɗan liti ya samu kuɗi ko a'a, kuɗin wasa na wasa ne. Shi kuma ɗan liti ma an ka za ka baƙin ciki da shi akan kai ya samu wani abu, to do or die ne. Dan yanzu abin da yake nema, abin da yake zai kai gidansa shi da iyalansa shi ne yake nema, ko ka kashe shi ne ko ya kashe ka. Dan da harkar nema a Najeriya kowa abin da ya sa bakinsa yake nema. Da haka idan kana fara da ɗan liti ko ka fara da ɗan liti akan Allah ya masa arziki ko Allah ya masa kaza can gefe guda, amma in kace za ka yi a takalin ɗin don ba a Najeriya ko a jihar Kano, ba faɗin liti za ka yi a takalin shi kaɗai ba. Akwai mutane da yawa da suke neman abinci a gidan nan da su kake faɗa. Da haka muna shaidawa cewa al'ummar jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya, gobe idan Allah ya kai mu akwai final tsakanin Ɗan Aliyu Ɗan Shago da Dogon Aleka. Wanda ya zo na ɗaya yana da mashin, wanda yana da wanda yana da mota, wanda ya zo na biyu yana kuma. Gobe idan Allah ya kai mu, Garkuwar Cin da zai dawo da takobi zaran wanda za mu ci gaba da wasan takobi, wanda ya zo a yi da shi, wanda bai zo ba kuma in ya zo daga baya an ga za a iya sa shi a sa. Allah ka ba mu rabo sa'a, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka raba mu da baƙin ciki da hasada. Duk da ka mana hasada a nan gidan, Allah ka raba mu da shi lafiya. Allah ka sa ya je can can ya guje mu.
Ɗan kallon da gana shigowa ba.
Ɗan kallo mun hana yan kallo guda biyu wanda za su shigo cikin gidan nan, ba sai mun kama suna wasu su san kansu. Idan sun gyara hannunsu shi kenan. Bayan yiwa mu tara al'ummar jihar Kano da baki ɗayan su mu ce a'a ba mutane ba zuwa wannan shaɗi don jin daɗi, ku zo ku ce a'a ba za a yi ko kuma ba za a yi ko ka dinga kai jikin mutane ɗaya a kudu ɗaya a arewa. Muna nan kuma muna ganin waye da su baya za mu yi tare da ɗin shi ne, don wannan shekarar shekara ce ta gyara. Gwamnati ta ba mu dama, mai girma kwamishinan wasanni ya ba mu dama da duk abin da muka ya dace mu yi mu. Allah ta ba mu sa'a da rabo.
Set. To masu kallo da sauraro, yanzu haka muna tare da Mamman Bashir Ɗanliti, chairman na gidan damben jihar Kano. Mamman Bashir Ɗanliti, barka da shiga wannan.
To barkan ku da yan jarida ga baki ɗaya da kuke Najeriya, kowa na gaida shi.
Mamman Bashir Ɗanliti, akwai wasa na gaba na ƙarshe, ko in ce wasa na ƙarshe wanda za a buga tsakanin Autan Ɗan Bunza na ɓangaren Arewa da kuma Ɗan Alin Bata Isakka na ɓangaren Kudu. Ya bayanin wannan wasa ya kaya ne?
To in kana saurare, duka yan jarida suna saurare, sun ji hukuncin da aka yi nan da kwana 3 da ya wuce.
Da haka amma baka ji kana sauraron BBC kana jama'a. Kuma kafin mu yi wannan hukuncin, sai da muka tuntuɓi duk wasu wani gefe da lungu da sako wanda ya kamata mu tambaya, wanda su ba mu umarnin mu yi wannan. Na farko, Federation of Nigeria, sakatare da federation, chairman na ƙungiyoyin 'yan dambe na Najeriya Aminu Goje, muka kira kuma kwamishina wasanni da kuma abubuwa na wasanni dai gabaki ɗaya, muka ce ga abin da ke faruwa, sannan muka yi hukunci.
Mamman Bashir Ɗanliti, wani hukunci aka yanke akan wannan wasa?
To, hukunci da muka yanke, mun yanke hukunci daidai da abin da suka yi. Na farko, ba wani wanda zai zo ya ce a zo a wai ka ce wa ɗan wasa kar ya yi wasa, ko ka ce a'a kar ya yi wasa, kai ka yi mai abin da kake so. Na farko, wasan nan da muke yin shi wasa ne na Najeriya, kuma 'yan wasan nan kowane suna da masoya da ƙarami da babba a Najeriya, kuma sannan waɗansu suna bin mu da yawa a ƙasashen duniya da Turai gaba ɗaya. Wasa ne mai daraja, idan ban da ƙwallon ƙafa ba abin da ya fi wannan wasan. Kuma amma babu doka da oda akan wannan lamari na wasan, saboda wasu suna yin abubuwan da suka ga dama. Yan kallo kai ake kallo, mu ne za mu ɗauki ɗawainiyar su, an kama su, wani abu ya faru, rashin lafiyar su da abubuwa na rayuwar su dubu ne. Na farko, albashi da suke ɗauka ma ba kowane ɗan mutum ba ne yake ɗauka albashi. Ni kai nan da kake gani na ma'aikacin gwamnati ne, amma bana ɗauka albashi da suke ɗauka, saboda a kullum ta Allah mutum suna benefitin ɗin ₦3,000, kaga wata ₦90,000 kenan a duk watan duniya. To kaga a ce kuma ɗan wasa da zai zo yake benefitin ɗin wannan abun, ya kamata ya mai da wannan abun sana'a, ba wai ya dinga mai da abu wani abu wanda yake shi wannan wanda yake facewa kai ya ɗin baya iya ɗaukar wannan kuɗin. Ya zo ya ce maka kar ka yi dambe, kar ka yi kaza, ka bi shawarar shi, ka ce wai a'a kai ba za ka yi wannan abun ba, bayan an gaya wa duniya kuma kwantan wasan nan an yi shi dan dalilin wani abu na ba gaira ba dalili.
Wannan wasa za a yi shi ko ba za a yi shi?
A'a, mu yanzu mun riga mun yi hukunci, ba magana wani wasa a zo a yi shi.
Wannan hukunci aka yanke?
Hukunci da muka yanke cewa za mu nemi wanda ya best loser na baya shine a Dan Aliyu, da shi da Bagon Bagon Dan Kanawa. Su ma idan ba za su yi ba, Shagon Bagon Musa da shi da Dogon Aleka. Idan aka samu wani kuma daga cikin su yayi wannan da ya ta zo yi wasa, in kuma su ma suka ce ba sa yi, akwai Shagon Audun Tunga, shi ma duka suna nan akan layi.
Mamman Bashir Ɗanliti, akwai jita-jitar cewa waɗannan yara ɗan Alin Bata Isarka na ɓangaren kudu da kuma Autan Ɗan Bunza na ɓangaren arewa, ka dakatar da su a wasa a gidanka har na tsawon shekara ɗaya. Me ya zafi haka?
To ai abin da ya zafi indiscipline, indiscipline, rashin da'a, rashin biyayya ga shugabanci wanda muke gudanarwa shi ne ya kawo wannan. Damun duk inda ka zo ka bi, ba wai ba a dakatar da mutum sai an zauna da shi ɗaya, an zauna da shi biyu, ya yi gardama, to sai a nuna masa cewa ƙarfin hukunci. Dukkan muna ƙarƙashin doka muke, ni da kai na ƙarƙashin doka nake. Yayin da aka ce mun wani bari, zan bari, yi zan yi. Yau gwamnati ta ce ba ta son yi, ba corona ba za ka shiga ba, ba dakatar da mu ba mu tsaya ba. Eh, yau aka ce gwamnati ta ce ga wani abu da ke ce mu dakata kan mu yi wasan nan, ba za mu yi ba. In ta ce mu zo mu yi, za mu zo mu yi. Amma ba ta yi wa a ce mu da muke ƙoƙarin damban mu na ƙasar mu ya ci gaba, mutane akwai wanda suke zaune suke neman su taɗe mana gwiwa, su hana mu mu kai labar da muke da su. Ba a ana promoting ko ana ɗagawa da ba za su zo su tadda wannan arzikin da suka tarar ba. Da ba ma yin habbasan da ba su tadda wannan arzikin. Mun yi gwagwarmaya daban-daban, mun zauna a gidan dambe, mun yi lokacin da ɗan kallo zai ba wa ɗan dambe kuɗi ya ce bar gari, muna kallon sa kuma ba za mu ce kala ba. Amma muna bi, muna bi, muna gyara, muna bi, muna gyara, muna bi, muna jawo hukuma, muna jawo gwamnati, muna jawo sarakuna, muna jawo masu arziki, muna jawo kamfanuka suna shigowa cikin wannan organization din namu. Kuma abin nan ya kai level din da cewa bai duk ƙasar nan kowa ya karɓi wannan ƙasar. Dan banka ko baka kallon dan ba akwai dan ba a wayarka, ko baka kallon dan ba akwai dan baka a gidanka, ko baka kallon dan ba akwai wani masoyinka wanda yake kallon dambe. Da ku sakamakon wannan sana'ar fa, idan aka ce ba dan da ba sai ɗauke shi barawo ne, a ga fuska ya ɗauke kuma baya sana'a ba ɗauke ta sana'a ba, ba ta daraja ba. To amma muka ƙoƙarin muke gyara, mu gyara, yanzu ko ina abin ya zama cewa to kuma za mu zo can da ƙarshe a cikin kashi 100 mun yi 50%, za mu shiga cikin 60. Idan muka kai 100, dan ya zama abin da ya zama a Najeriya. Sai ka zo ka ce wai a'a wannan kai ka ce ai kai wani dan kallon kallo zo na yana wanda yana bakin ciki da ƙungiya, ko yana bakin ciki da shugaban ƙungiya, ko kuma baya son ci gaban da ake yi. Kuma ka zo ya saka a cikin ɗaki ya maka huɗu ba, ya maka ƙarya, ya maka komai da komai, ka zo ka hau kai ka ce zaka wala, ba za mu jira ka ba, dole hukunci za mu yi.
Misali, mutane za su ga wannan hukunci da ka yanke, Mamman Bashir Ɗanliti, ya yi zafi. Kafin ka yanke wannan hukunci, ka zauna da yaran nan sun ce ba za su yi wasan nan ba, ko kuma dai ya abin yake?
Wani daga ciki, saboda zaman da aka yi da wani a cikin coach ɗin wani daga cikin su, kamar ba ake da suna dan Alin Bata Isaka, coach ɗinsa da yana bakin ciki yana gaya masa ya zo, ya zo, hakuka yi. Shi da ya san yayi wasan ya tafi, Kuka yi. To kaga kwa arewar zama kenan. Mun kai awa ɗaya mun tattaɓe da shugaban su wannan su, kamar yadda Salaji Aminu mai unguwa, mun tattaɓe su cewa kuma su magana, mun bashi a minti 20 ko minti awa minti nawa yayi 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 akan a shawo kan abin, a zo a zauna, yaran su zo a zauna abin ɗinsa, ya ga bai shawo kai ba. Saboda mun riga masa da cewa akwai mutane guda biyu wanda suke biki din abun, kuma yanzu mun dakatar da su, suma su kuwa gidan dambe.
Misali, idan muka dawo baya, waɗannan yara su ne suka kai wasa na ƙarshe su biyun nan. Ka ce ka dakatar da su, akwai waɗanda ka tanada ne za su buga maka wannan wasa rana?
Ina kullum ina gaya maka, ina tafiya ina dawowa baya. Na gaya maka cewa shi doka abin da kundi ya ba da na dambe na Najeriya, idan yau ka fito ka ce mutane da yau suke biyan kuɗin su su je su kalli dambe, suke baro garin su su zo kallon dambe, ba zai yi a ce dan mutum ɗaya ya ce baya yi ko mutum biyu ya ce baya yi babu solution ba. Kundi ya ba da damar cewa idan ka zo ka ce yau ba ka yi, za a nemi wane ne aka cire da ƙarshe, sai a ɗauko shi ya zo yi. Shi ma in ya ce baya yi, an zuga shi, sai a ɗauko mutum 84 suka suke wani competition ɗin. Haka za a rasa wanda zai zo ya nemi arziki. Shi ne kaje na gaya maka cewa wanda suke best loser, in ka ce ma baka yi, an je an ba kuɗi an sai ka, to za mu tsaya a ɗauko wani na sama ya zo ya final, kuma a bashi duniya ta sani.
Misali, waɗannan yara suna da masu gidaje, Mamman Bashir Ɗanliti. Kafin yanke wannan hukunci, akwai masu gidajen su manya, kun zauna da su akan wannan wasa ko kuma ku zauna da su?
Ka tuna fa Aliyu, da ake ta wannan magana, ana ta wannan magana sama da wata 6 fa ake wannan magana. Akwai wani ubangidan ɗan damba a nan a Najeriya wanda ya wuce ni a nan jihar Kano? Ai ba wanda ya wuce ni. Yau an ce yau ga wani ya faɗi bai da lafiya ko ya mutu ko wani abu ya same shi, waye zai je kansa? Eh, mutumin da ka je ka nema, na gaya maka cewa akwai wanda aka ni da abin da ake an sani. Idan mutum ciwon hasada yana damun sa, duk abin da ya ga dama, kullum kana nan ne kana murɗewa ne kana tushewa ne. Ai kai da kake ka ga tun kana baka da ₦10 kake zuwa ka buga dan ba ka zo ka fara gini, ka fa kasan ciwon kanka. Ya kamata kuma ba sai an maka magana cewa ba wani abu ba. Ana binka cin kwana nawa, ana binka cewa ka zo ka zana ka nuna to baka yanda kace baka da association, ba za ka ba association ba, to waye za ka ba? Sai ka haƙuri ka koma gefe ka zauna. Magana wayo ka ce ubangida, duk duniya fa kowa ya sani. Aka ce tare, aka ce in za su dawo su za a yi musu tara su biya, kuma za su wanda takin cewa ai su wanda suka yi ba daidai ba ne. Amma wanda ya zo ya ce wai ya ce abin nan ɗinsu.
Yanzu dai wasan nan, Mamman Bashir Ɗanliti, saura kwana ɗaya, gobe ne za a buga wannan wasa. Idan yanzu yaran nan suka dawo suka ce sun haƙura, sun baka haƙuri, ya kake kallon wannan wasa?
Ba magana sun bani haƙuri ba ne. Ka tuna akwai ciyama wanda aka da gidan dambe na shi, kamfanin gidan da ya tara da shi na arewa, akwai ciyama na ɓangaren Gurmada, akwai ciyama na ɓangaren arewa, akwai chief security, akwai organization. Ba ka yanke hukunci sai ka zauna da su. Ka zo ka bani haƙuri, gobe kai gobe zaka ce ai za ka ƙara. Just tun da aka ce maka tun kafin wannan ranar Juma'a an kana da magana ka zo ka yi magana, baka zo ka yi magana ba, baka zo ka ce ƙala ba.
Yanzu Mamman Bashir Ɗanliti, in na fahimce ka, bakin
Kuma federation yanzu a kuma sannan mun taɓo sannan na ga mun taɓo federation na ƙasa, sun ce mun na kai hukunci mana a kwana ɗaya na Asabar babu aiki, za mu zo mu tafi ne mana abun nan.
bushe Yanzu na fahimce ka, za mu ce bakin alƙalami ya bushe kamar da wasan waɗannan yara ke.
Baki alƙalami ya bushe kawai, illa ka ci mu reni waɗansu wanda za mu gani zuwa gaba wasu waye za su yi ɗin ɗa'a. Duk abin da babu ɗa'a a cikin shi, babu ladabi, babu biyayya a cikinsa, ba zai je ko ina ba. Mu ma da ka gan muna gudanar da wannan abin, muna ladabi da biyayya ne. Idan ba ma ladabi da biyayya ba, na ce mana ga abin da za mu yi, gwamnati ta ce mana ga abin da za ta yi, wannan ta ce mana a ba abin da za mu yi, wannan ta ce mana ga abin da za mu yi, sannan za mu bi ladabi da biyayya, sannan mu zo mu cimma abin da muke so. In aka ce maka akwai inda nan shiga na duka ƙasa na faɗi ƙasa, sai kai mamaki.
Mutane masu kallo da sauraro za su so su ji da wa za a buga wasan nan gobe.
Gobe na ce maka a yau ɗin nan in Allah da kula na Asabar za mu karkare cewa ga wanda za su yi. Amma dai muna tunanin cewa na gaya maka dan Aliyu ba ta isa ka bagon bagon dan Kanawa. Idan bagon bagon dan Kanawa, dogon Ali Kanana. Idan dan Aliyu ba zai yi ba, za a sa Za a sa idan Alin Arewa, za a sa Shagon Bagon Musa.
Ɗan Alin Arewa.
Gobe, yau gobe idan Allah ya kai mu ranar Asabar, za mu yi announcement, za mu san waye zai yi wasa.
Mamman Bashir Ɗanliti, akwai wasu ɓangare na 'yan kallo, wasu shugabanni daga cikin 'yan kallo na gidan wasanka, an ce su ma ka dakatar da su, su kuma me zafi?
Ai ba wai abin da ya sa su ne gindin gyaran, su ne masu zuga yaran. Ba za ka doki yaran ba, ka doke su ba. Shi wanda yake ta shirya maka makacin nan, in ka hana shi zuwa gidan ba ya mana ya je can ya kafa gidan da masa ya ji muwa meye muke ji.
Abinda tun barin baka tarihin da abinda baka sani ba a nan jihar Kano. Tun lokacin da ake damba su Ado Dan Kwabai su waye ake damba a jihar Kano. Ba wani wanda ya taɓa yin dambe a jihar Kano ya shekara guda yana yi. Su Joni sun yi dambe, su Alhaji Gali sun yi dambe, su Alhaji Garba sun yi dambe, ƙungiyar mahauta ta jihar Kano ta yi dambe. Amma ba wanda ya taɓa yin dambe ya shekara guda yana yi. Saboda duk duniya babu mafiyanci na damba a Najeriya wanda ya wuce jihar Kano. Dan kallo zai zauna wanda babu ruwansa ya fidda kuɗinsa don ya yaƙi damban kaɗai kaɗai. Mu da muka taho sai da muka ce karan bana maganin zaman bana. Mun ɗauki alwashin cewa sai dai idan Allah ya yi lokaci mun bari, ko kuma lokaci ya ko kuma kwana ya ƙare, za mu iya ƙoƙarin. Shekara nawa muna yi yanzu? Bisa ƙoƙarin da muke yanzu, ga Kano ita ce jami'ar damba a Najeriya. Duk ba ka Kano muka yi damba a Kano ba, ba zai kai wannan ba. To kuma za mu zo saboda wani mutum biyu ko mutum ɗaya ko wani yaro, wani mutum ɗaya ko mutum biyu, duka yaran daga baki ɗaya magaman su ne girma tun suna ba Allah ba su ₦500, ₦50, ₦20 suke dambe a gaban mu har suka zo suka zama wani abu. Kuma sai mu ce ba za mu zo mu zauna mu ce a ba za mu dakatar ba, ba za mu buga ba. To ai muka ce za mu yi haka, mun kashe kanmu, mun kashe damban a Najeriya.
Idan muka dawo baya, Mamman Bashir Liti, masu kallo za su ce abin da ake zargi shine yaran nan sun yi wasan nan har sau biyu. An yi turmi ɗaya kusan turmi shida ba kisa, aka ƙara dawowa na biyu aka yi kusan turmi bakwai ko shi ma shida babu kisa. Wannan shine dalilin su na cewa ya kamata a ce ka raba musu wannan mota da aka
To Aliyu, ai ba wasan yara muke ba. Muka ce maka competition mutum 84 muka ce maka ba. Eh, mutum 84 muka ce. Kuma shikenan, ina ka taba jin competition an ce wai a zo a raba? Su ƙasashen duniya suke kallon mu da manyan suke kallon mu, yau mu zo mu ce an zo kofi na kwamishinan wasanni da matasa, sai aka ce ai an zo an raba. To kaga an ɗauke mu yara kenan, ba musamman abin da muke. Aka ce ai na gaba ma bari mu ta keja ni da kai mu ta bugawa, sai mu zo mu raba. Sannan ai duk abin da ka sani akwai kwamiti da doka da oda wanda akwai lokacin da zaka ce a je a raba. Misali, idan aka yi bal aka yi draw, za a tafi extra time. In an tafi extra time, za a dawo a penalty. Idan biyu mu da goma suka buga, za a gola zai zo ya buga, za a sake dawowa. Menene yasa akwai ciyamun musu sai a zo a zo na ce to wannan abin yayi damba yayi kaza? Na farko, damban da aka fara yi an yi minti uku uku so shida bata kisa ba. Aka sake dawowa, ba bai ko a zo a zauna, to yanzu ya za a yi? An sake dawowa za a yi damban nan, an sake dawowa, to in aka bata kisa ba ya za a yi? Ai akwai solution da yawa da za a yi. Sai ake ganin cewa idan aka dawo damban za ta kisa. Aka sake dawowa bata kisa ba. Eh, akwai shi kenan, tana da bata kisa ba kenan, an tashi sai a zo a ce a raba, sai a sake zama. To yanzu a koma na uku, yaya za a yi? Na farko, ko a ƙara mintuna ya zama minti biyar biyar. Eh, na biyu, ko a rage filin, ko ba gane ba? Eh, ko a rage filin. Na uku kuma, an ga ba a yi, to shi ke tana ai wannan su uku din, doka ta ba da cewa a yes or no, wanda ya ɗauko yes ya ci, wanda ya ɗauko no ya ci. Mutanen nan mun zo mun zauna ni da su, sun zo da maganar su ai a ɗauka a raba musu. Su sun ce iya gidansa sun hana su dambe, mu ne muka hana, muka ce ba za su yi ba. Ya kamata in aka zo fili a daga hannu, ni ne zan zo a Najeriya a kama hannu a daga hannu, kai ba za ka yi mu Allah wazare ba. Dan an ce an daga hannun dan dambe, an ce an ba da kisa a gidan filin dambe, ai na bata rekod ɗina, ba zan bata rekod ɗina, gwaran yin resign. Ko kuma an zo ta ce to shikenan, na yadda tunda kun ce ku iyayen gidansu ne, ku zo su zauna, in wani ya bugi wani ya faɗi, a ba wanda zai faɗi, ko wanne ya ci shi ba zai faɗi ba. Eh, to mu ne kuke son ɓata rekod ɗinmu ko su suke son su ɓata rekod ɗinsu? Cikin su ba wanda zai faɗi saboda kar duniya ta gani. A to mu ne za mu faɗi? Kaga al'amarin ba gaskiya a cikin wannan lamarin. An buga, an sake bugawa, an sake bugawa. Na gaya musu ba zai yiwu a daga hannu ba, ba zai yiwu a zo final a daga hannu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu su zo su ce ba sa yi ba. Shi ne muka tuntuɓe su muka ce to shi ke tanda mun ji sun yi mitin yaran nan, sai an tara al'umma sun zo sun taru, sun taru, an cika mutane, yara su fitowa. Rekodin da bai lalace a Najeriya ba. Shi ne yasa muka ce to tun ranar Monday mu fito mu zo mu da su, ran Talata mu zo mu da su, mu yi interview da su. Suka zo, mun zo za mu yi interview, suka ce ba za su ba, iyayen gidan sun hana su. Muka ƙara neman su, suka ce iyayen gidan su ba su ba. Kaga at least mun kada musu wancan budget din nasu da suke neman an zo an tara mutane su ce ba za su yi wasa ba.
Mamman Bashir Liti, tambaya ta ƙarshe ko in ce ta kusa ta ƙarshe shine, in bayan an yi wannan wasa waɗanda suka zo mataki na biyu su za su buga wannan wasa.
Idan an yi wannan wasa, yaran nan daga baya suka zo suka roƙe ka akan wannan hukunci da ka ɗauka na yanke musu hukuncin shekara ɗaya ba su buga wasa a gidanka ba. Kana ga ka sassauta wannan doka?
Ai abin da aka ce, ko baka ji abin da aka faɗa ba, aka ce za a yi musu tara su biya. Sannan za su zo su gaya wa duniya cewa abin da suka yi kuskure ne, ba su sake ba. Abin da aka ce kenan, duk abin da ka sani doka ke ɗaure mutum, doka ke kwance mutum. Doka ita ta ɗaure ka ko ita ta kwance ka. Ko ba gane ba, ba abin da ba shi da iyaka. Na farko a ƙwallon ƙafa da sauran abin nan ɗinka ana ban ɗan wasa. Eh, shekara kaza kuma sai ya yi su. Eh, sannan kuma ana zuwa a ce ai an mai tara kaza sai ya biya. Wannan fa aka ce masa an yi hukunci ne da tara. Saboda ana neman ci gaba, kamata ya aka ce aka yi hukuncin, kowa ya tsaya kan hukuncin. Ba mun ce mu fi kowa iyawa ba ne, ba mun ce mu ne muka iya ba, amma mu abin da muke so, abin da muke dubawa gyaran damben a Najeriya shine muke dubawa. Idan ba mu yi haka ba za mu gyara ba. An yi mana abubuwa, an yi lokacin da aka zo an yi dambe tsakanin Garkocin da Ebola, mutane sun zo suka ce, aka ce ma inda ba su zuwa gidana, su zai zuwa gidana. Kuma na tsaya akan haka hukuncin, suka gama abin da ɗinsu, suka dawo kuma suka zo suka tafi dola. Idan kana da gaskiya ka riƙe gaskiyarka kuma ka ci gaba da abin da kake, Allah zai taimake ka, ba wani wanda zai taimake ka sai Allah.
Misali gobe Lahadi wanda mutane masu kallon dambe suke sa tsammanin za su kalli wasa biyu, final biyu na tsakanin Bahagon 'Yan Sanda da Dogo Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa. Ya wasan Bahagon 'Yan Sanda da Dogo Mai Takwasara ya kaya?
Wasan Bahagon 'Yan Sanda da Dogo Mai Takwasara wasa ne wanda aka yi shi babu kisa. Na farko su Jamus suna magana cewa Dogo Mai Takwasara ya bugi kafa, ya kamata a bashi point. Su kuma Gurmaɗa suna magana cewa an samu point, ba ba da point ba. Eh, kuma an zo za a yi maimaita abin sati mai zuwa, an tada wannan bugun da aka yi da kafa ya zama cewa illa ga dan wasa, ya samu matsala. Ai abin nan dole ne a duba lafiyarsa, a ga wani lokaci ne za a yi. Shi ne aka ce a ɗaga wasan ya koma sati 2.
Mamman Bashir Ɗanliti, kai ne ka san harkar dambe, misali kuma kai ne mai gidan dambe a nan jihar Kano. Wannan bugu na kafa ya kawo gardandami ga 'yan kallo. Ya hukuncin yake? Akwai bugu a dambe ne ko babu?
Na farko a ƙarƙashin ƙasa abin da ya gwiwa ya ƙasa, idan ka doki mutum za ka iya karya shi. Ko kickboxing ai ba a dukan ƙasa, amma cinya abin da ya sama. Na farko abin da sa gani kamata ya ma mu ce mun cire wannan kafar, amma akwai wani lokacin da zaka buge mutum da hannu, in ka tafi ka ƙara masa, in ya je ya same ka mutuwa, mugun mutuwa za ka yi, amma za ka isa kafa ka ƙara shi, shi ma wani action ne daban. Amma abin da zai cutar da ɗan wasan ka ya ji ciwo, ba ma san a ce ba wai yau abin da ba karewa kai ba, kullum ana yin sa. Shi ne sa ka ji mun ce da kafa ba wani abu, amma daga ƙasa abin da ya ƙasa wannan ai abu ne da wannan illa wanda za a ciwo mutum ciwo. Yanzu wannan abin da aka yi ai bai daɗi ba, ya bai daɗi ba.
Yanzu yaushe ka mai da wannan wasa na su
Wasa ranar Lahadi mai wannan Lahadi mai zuwa za a yi wannan wasa.
Banda ta gobe.
Wanda ta gobe.
To bara mu je maganar Garkuwan da Sarkin Dambe. Akwai gasa da kake sa na ɗaukar sarautar dambe. Akwai takobi da Garkuwan da zai mai da na wanda za a zo a sake sabon wasa na ɗaukar sarauta. Yaushe aka shirya wannan abu?
To wannan Lahadin muke tunanin muke wannan Lahadin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ba mu reply din cewa yana farin ciki kuma yana murna kuma yana bin mu 100% akan wannan damban, kuma ya wakilta mana hakimin Fagge, shi zai wakilce shi da kuma da muke so. Ranar Lahadin nan za a yi garkuwa zai dawo tukuna Litinin za mu fara damban sarauta.
Wannan Litinin mai zuwa.
Wannan Litinin. Saboda me yasa? Ita shi damban ma gaba ɗaya ɓangaren sarauta ya fi ƙarfi saboda abu ne ta gargajiya. Kuma kowa ya zuba idan ya ga wannan shekarar shi za a yi damban sarauta ne ko ba za a yi ba. Kuma takobi da za a mai da a tafi nema, shi ma ya tafi nema. In ya sake dawowa kaga ya zama jarumi, yanzu shekara 2 ya zama jarumi mana, ya mai da takobi ya tafi da kayansa a jere. Yanzu ya koma ka tafi da uku. Ko yawon ne bari ya abu na ɗinsa ko ba gane ba.
Yanzu daga
Kuma a zaɓe da za a yi zo a ce an yi, ba magana wai wannan yaro kowa ya iya kare hakkin sa ya kare wanda ya ga da masarauta, ba wanda za mu ce wai dole ka zo kai. In shekara 50 za a yi muna da rai, shekara 50 za mu yi, za a lissafa sarkin nan wani ya lokaci kaza, wani ya lokaci kaza. Kana maka shigo, kana maka ka zauna. Dole ne ka gan shi ko ɗan ƙaramin yaro zaka ce sarki ne.
Mamman Bashir Ɗanliti, daga lokacin da sarki Garkuwan da ya da takobi, sarauta ta sauka a kansa kenan ko ya abin yake?
Ai sarauta ta zama bazawara. Ne ma za a taho mana. Ta zama bazawara. Idan wani ya ɗauka zaka ce ai 2020 ai wannan sarkin dambe. Shi a wasa zamani 10 sarki 10. Ba ta yiwu a ce kullum ka dinga yin abu kai ne, amma dai in ka taɓa yi cikin jarumta cikin maza, dole a san tarihin ka yi abu na kirki. Ai kullum kana ja kana jin ƙarfi, wata ka ja ba za ka ji ƙarfi ba. Eh, da haka ba wai ba gari ba ne, za mu lokaci ne. Brazil kofin ta nawa yanzu ita take da kofi, amma tun da aka kafa tarihin cewa wanne zakaran dambe Mike Tyson na duniya ya riƙe kambun duniya. Eh, yanzu shi ne kambun da da kambun duniya. Eh, wannan All African Game akwai wanda suke kaman Olympic, akwai wanda suke zama overall, akwai wanda yake cin gold amma ya dawo kuma shine wasan mu National Festival na ƙasa, akwai wanda suke ɗaukar overall. Delta su suke da overall, wata rana Edo ne, wata rana jihar Kano ne. Shekara 10, zamani 10, sarki 10. Da haka yau in kai ne ko ba kai ba ne ko ba gane.
Abeg you, abeg, I no dey do that kind thing.
Muka gama fira da Mamman Bashir Ɗanliti, mai gidan damben jihar Kano, game da wasannin gargajiya na dambe a jihar Kano da tarayyar Najeriya gaba ɗaya.